To sai ga mu ga misali na uku, inda muka zo shi ma da wata kalma mai wasali biyu. Aka ce ta farko aka ce rijl tana nufin ƙafa, kuma ƙafa da Larabci mace ce. Sai rajul mutum kenan, namiji ake nufi. To wannan guda wasali guda biyu, to sai mu ga jumlolin ya suka taho. To jumla ta farko sai aka ce hadha, wannan abin da ya siga ce ta zo ta nuni game da abin da yake ya zo da sigar namiji. Hadha sai aka ce ajuz, tsoho. To menene tsoho? Cewa za mu yi hadha rijlun ajuz, ko kuma cewa za mu yi hadha rajulun ajuz? Wani cikinsu za mu ɗora, ta farko ko ta biyu? To muna nan muna jira. Sai misali na biyu, jumla ta biyu, sai aka ce hadhihi. Shi kuma ita kuma hadhihi nuni ake game da abin da ya zo da sigar mace, sai a ce hadhihi. To hadhihi sai aka ce shakhsun kabir. To cewa za mu yi hadhihi, cewa za mu yi hadhihi rijlu shakhsin kabir, ko kuma cewa za mu yi hadhihi rajulu shakhsin kabir? Wacce cikinsu za mu ɗora a nan? To muna nan dai muna jira, idan har an fahimta za a gane kowace cikin wannan guda biyun ina ya kamata a ɗora ta.